Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Al'umma 'yan ƙasa ta Nijar, Allah Ubangiji ya ƙara ma ƙasanmu albarka. Allah Ubangiji ya ƙara ma al'ummar Nijar albarka. Allah Ubangiji ya albarkaci 'yan Nijar a duk inda suke. Muna yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kare mu ƙasanmu daga maƙiya na cikin gida da na waje. Wato yau wannan rana ita ce ranar da muke ce ma 3 ga watan Ut shekara 2024, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Ut shekara 1060 daidai, wato 1960 zawwa le 3 août 2024. Wannan rana ce wadda jamhuriyar Nijar ƙasanmu muke bikin cika shekaru 64 da samun incin kai. Incin kai a baya, incin kai na yaudara, incin kai wanda suka rubuta bisa takardu, incin kai wanda suka tsara abubuwan da suke so su ga cewa ƙasarmu ta tafi a haka nan, wato ba kowa ba ne illa bancin Turawan ƙasar Faransa. Suka yi tsarin da suka yi a shugabanninmu na wancan lokacin, suka kawo musu takardu, suka musu durba-durba, suka ce musu yanzu ga inci mun baku, amma sauran abubuwa naku ba ku da inci a kansu, wasu za ku biya mu diyya, wasu ba ku da iko a kansu, sai abin da mu muka ce muku ku yi a kansu. Wannan ƙasar Nijar haka ta tafi saman wannan tsari har tsawon shekaru 53. Tsawon shekaru 53 da aka yi haka ƙasanmu ne take tahiya tare da miyagurbin 'yan ƙasa waɗanda ba su da kishin ƙasa, waɗanda a koda wane lokaci intérêt kinsu suke kallo, wasu daga cikin shugabannin Nijar, waɗanda a koda wane lokaci ba Nijar ba ce gabansu, ba kuma al'ummar Nijar ba ce gabansu, abin da suke kallo, abin da za su samu su zo bisa iko a ba su, a kira su da shugabanni, amma ba su iya yi ma talakawansu komai, ba su iya yi wa 'yan ƙasarsu komai, sannan kuma ba su iya hidda ƙasarsu daga cikin wani yanayi wanda yau duniya za ta kalla ta yi alfahari da shi, ta ce shugabannin nan sun jajirce a kan ƙasarsu. Yau muna shekara 64 da samun inci, cikakken inci ga Nijar, wato shekara guda kenan da samun cikakken inci ga ƙasarmu ta Nijar. Wato shekaru 63 da aka yi, shekaru 63 da aka yi, shekaru ne waɗanda an yi su cikin durba-durba da munafurci da son zuciya tare da miyagurbin shugabanninmu makwaɗaita mulki da ake ba mulki ake ɗora su. A cikin shugabanni waɗannan namu, musamman ma waɗanda suka zo a tafarkin demokrasiyya, duk mafi yawancinsu ɗaiɗaikunsu ne suke kamantawa al'ummar Nijar adalci, suke kamantawa ƙasar Nijar adalci. Wato waɗannan shugabanni waɗanda suka yi mulki na demokaradiyya, daga cikinsu akwai shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya ji ƙan rai, shi ne Baba Tanja Mamadu. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi ya sa ya huta. Baba Tanja shi ne shugaba na farko da ya fara gwagwarmayar Yadda zai samar da 'yancin ƙasar Nijar tsayayye. Shuwagabanni na mulkin soji kuwa su ne tun daga tsohon shugaban ƙasa Murganyi, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi, Janar Seyni Kountché, aka ɗauko turban Nijar daga wannan lokaci. Wato a lokacin Seyni Kountché da magabata suke ba da bayanin shugabancin da Murganyi Seyni Kountché ya yi, mutum ya yi kaɗan ya saci dukiyar Nijar. Ya yi kaɗan, mutum bai kai ba a lokacin Seyni Kountché. Zawwa mulkin Murganyi Ba'are Mai Nasara. Ba'are Mai Nasara ya yi wata hoɓɓasawa wadda ya yi niyyar fidda Nijar ta zama shakallo a idon duniya. Wanda lallai lallai Turawan nan suka tabbatar da cewa wannan shugaba namu idan har ya tabbatar da abubuwan da yake ƙuduri, to tabbas kashinsu ya bushe. Don haka suka haɗa baki da wasu marasa kishin ƙasa irin su Dauda Malam Wanke, suka zo suka ɓadda mu wannan shugaban ƙasa, suka kawar mu da shi, suka kashe mu da shi. Allah Ubangiji ya fidda ma 'yan Nijar haƙƙinsu kashewar da aka yi ma Murganyi Ibrahim Bare Mai Nasara. Wannan shari'a sai a lahira. Aka ɗauki mulki aka zo aka ba Baba Tanja. Baba Tanja a lokacin da ya ɗauki Nijar ya ɗauke ta cikin wani yanayi, amma saboda kishin ƙasa da son al'ummar ƙasar Nijar sai da ƙasar Nijar ta farfaɗo a idon duniya, wanda a wannan lokacin maƙiya na Nijar suka dinga sa Nijar gaba cewa Nijar ba a komi, 'yan Nijar na kwana da yunwa, 'yan Nijar na cikin talauci, sabida suna da hassada ba su ke iko ba. Salou Djibo ya zo ya maida Nijar baya. Wannan ba ma zancen komi, ba za mu faɗi komi a kai ba, saboda kowane ɗan Nijar ya san abin da aka yi a kai. Waɗanda aka ba mulki a wannan lokaci shekara ta 2011 suka yi abin da suka ga dama, suka yi yadda suke so, har zawwa shekara ta 2023 a lokacin da shugaban ƙasa mai albarka Allah ya kawo mumu wani fito na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kawar da wannan mulki. Nijar ta ɗauki sabon numfashi. Yau Nijar tana kimanin shekara guda da kama mulkin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Yau Nijar ta tabbatar da cikakken inci a kai. Yau Nijar ta tabbatar da cikakken matsayi a kai. Ƙarƙashin mulkin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, yau Nijar take da cikakken inci a idon duniya. Babu wata ƙasa da za ta gaya ma Nijar ga abin da za ta yi. Babu wata ƙasa da za ta shimfiɗa ma Nijar abin da take so ta yi. Yau Nijar ta tabbatar da cewa ita ce ƙasa mai cikakken inci. Miya gurbin shugabanninmu na siyasa sun yaudare mu, sun zalunce mu a wannan lokaci. ‘Yan uwana 'yan Nijar, ina kira gare ku mu ci gaba da tsayuwa a kan ƙasanmu, domin waɗannan mutane ba za su shafa mu lahiya ba. Suna da tsare-tsare iri-iri da za su kawo domin su cutar da ƙasarmu. Don haka.